Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da sake saduwa a cigaban littafin Saudala. Littafin Neat Lady tare da ni Fatima Aliyu Zakariya daga nan tashar Mabsuta TV. Masu sauraro, kada ku manta ku danna mana subscribe domin samun labarai a kan lokaci. Hannu Saudala ta ɗora a kai ta fasa ihu. Wayyo mama, ki yi haƙuri, kar ki tura ni wajen mugun can. Rufe mata baki mama ta yi tana girgiza mata kai. Haba Saudat, sau nawa zan faɗa miki Abdul yayanki ne, ke kuma ƙanwarsa ce. Kin taɓa jin labarin yaya ya cutar da ƙanwarsa? Girgiza kai Saudala ta yi alamun a'a. Mama ta ci gaba da faɗin, to kin gani? Kuma yanzu ba shi da lafiya, yana buƙatar kulawa. Please, maza ki shirya, Fadila ta raka ki fat ɗinsa. Saudala ta ce, amma fa mama darajar ki ya ci wallahi, da babu inda zan je. Sannan ki yi masa magana kar ya ce zai dinga taɓa ni. Mama ta yi murmushi ta ce, yauwa 'yar albarka, na yarda ya ci darajar tawa. Kuma zan masa magana, babu ruwansa da ke. Saudala ta ce, mama, amma ba zan dinga kwana a can ba ko? Mama ta ce, a can za ki kwana mana, kin manta na ce miki ba shi da lafiya? Kuma idan ciwonsa ya tashi cikin dare, kin ga tunda kina nan, sai ki yi mana waya. Shiru ta yi tana tunanin maganar mama. Mama ta ce, maza ki shirya ki zo ki wuce. Juyawa mama ta yi ta fita daga ɗakin. Saudala kuwa kaya ta sa, sannan ta tsaya tunani a ranta ta ce, tab. Wai yanzu a ɗaki ɗaya za mu kwana da brown straw man? Sai ka ce wata 'yar iska, wallahi ba zan yarda ba, sai dai a san yadda za a yi. Mama ta shigo tana faɗin, baki shirya ba ne? Ganin ta sanye cikin kayan bacci, riga da wando, mama ta ce, ashe ma kin shirya? To maza ɗauko hijabin ki ki fito. Hijabi Saudala ta ɗauka ta saka sannan ta fito falo. Iya ta ce, yauwa Saude, maza ki ɗauki abinci ki tafar muku da shi. Dan shi har ya wuce fat ɗin nasa ma. A zuciya Saudat ta ce, tab, don samun matsayi abincin ma ni zan kai masa. Kicin ta shiga ta ɗauko abincin suka fita ita da Fadila. A buɗe ƙofar falon take, hakan ya sa suka shiga da sallama. Amsawa ya yi cikin sanyin murya. Kallonsa Saudala ta yi ta ga kansa a ɗaure alamun ya ji ciwo kenan. Tausayinsa ta ji ganin yadda yake dafe da kai alamun ciwo. Fadila ta ce, sannu bro, Allah ya ƙara sauƙi. Ni zan huce sai da safe. Ta faɗa tana fita daga falon tare da kullo ƙofar. Kusan minti 3 babu wanda ya magana a cikinsu. Saudala kuwa tana tsaye inda Fadila ta bar ta. Cikin dashewar murya ya ce, in ba za ki zauna ba ki koma inda kika fito. Kin zo kin tsaya min a ka. Taɓa baki Saudala ta yi ta ce, ka ga mutum, don an tilasta ni na zo kuma za ka fara yi min masifa? Ta faɗa tana murguɗa baki. Kallonta kawai Abdul ya yi yana tunani da a ce lafiyarsa ƙalau da babu abin da zai hana ya mare ta. A kan kujera ta zauna ta ce, ga abinci an ce na kawo maka. Ba na ci, ya faɗa a taƙaice. Kwantar da murya Saudala ta yi ta ce, ba a son mara lafiya ya dinga zama da yunwa fa. Tsaki ya yi ya ce, na ce ba na ci, ana dole? Kin zo kin cika min kunne da surutu. Hararsa Saudala ta yi ta ce, ka huta. Ka huta, cikinka ba nawa ba. Banza ya mata bai kuma kallon ta ba, don kar ma ta yi masa rashin kunya. Brown straw man, bacci fa nake ji, ta faɗa cikin shagwaɓa. Ko kallonta bai yi ba bare ya ba ta amsa. Miƙewa ya yi ya shiga ɗaki don ya gaji da surutunta. Zama ya yi a bakin gado ya dafa kai sabida ciwon da yake masa. Ganin ya shiga ɗaki Saudala ta yi tsaki ta ce, kanka ake ji. Zama ta yi tana kallo, ta cire hijabi ta kwanta a kan kujera tun tana kallo har bacci ya ɗauke ta. Jin shiru babu motsinta, Abdul ya fito daga ɗakin, gano ta yi a kan kujera tana kwasar bacci. Ganin wuyanta ya lanƙwashe sai ya ƙaraso don ya gyara mata kar ya yi mata ciwo.
Ƙare mata kallo yake ganin yadda Allah ya ba ta baiwar hips kamar ba ƙaramar yarinya ba. Hannu ya sa ya tallafo kanta ya ɗauki fulo ya sa mata. Firgigit Saudala ta buɗe ido tana kallon sa. Ganin yana riƙe da hannunta sai kuwa ta ƙwalla ƙara ta ce, na shiga uku, da gaske ɗan iska ne. Sakin hannunta ya yi ya dafa kai don ihun da ta yi kansa har sarawa yake. Ganin ya sake ta sai ta miƙe ta yi hanyar fita tana faɗin, wallahi ba zan zauna da ɗan iska ba, kuma sai na faɗa mama ka yi min fyaɗe. Ganin tana niyyar fita ya yi saurin ƙarasawa ya kulle ƙofar ya cire key ɗin. Ɗaki ya koma ya kwanta, maganar ta ce take masa yawo a ƙwaƙwalwa, wai ya yi mata fyaɗe. Murmushi ya yi a ransa ya ce, ƙwaila kawai. Saudala kuwa zama ta yi ta takure waje ɗaya. Jira kawai take gobe ta yi ta faɗa mama mai hancin karas ya yi mata fyaɗe. A nan zaune bacci ya ɗauke ta. Da asuba Saudat ta farka ta rasa inda za ta yi alwala, kuma gaskiya tsoro take ji ba za ta iya fita waje ba. Miƙewa ta yi ta shiga bedroom ɗin Abdul, cikin sanda take tafiya don ba ta so ya farka ya ganta a ɗakinsa ya yi tunanin ita ma ta zama 'yar iska. A hankali ta buɗe ƙofar toilet ɗin ta shiga cikin sauri ta yi alwala ta fito. Tsayawa ta yi tana kallon sa a kwance a kan gado. Taɓe baki ta yi ta ce, jibe shi, ana sallah yana bacci. Ganin alamun kamar zai farka sai ta fita falo da sauri. Shi kuwa Abdul ciwon kan ne ya matsa masa, ko tashi ya kasa yi. Duk abin da take yana kallon ta. Har Saudala ta idar da sallah shiru mai hancin karas bai fito ba. A ranta ta ce, ko dai ba shi da lafiya ne? Cikin sauri ta miƙe ta shiga ɗakin, yana zaune a kan gado ya dafe kai da hannunsa duka biyu. Tausayinsa ta ji ya kama ta sosai don Saudala daman akwai tausayi. Cikin sanyin jiki ta ƙarasa wajensa ta ce, sannu, ba ka da lafiya? Ɗagowa ya yi yana kallon ta jin yadda ta yi masa magana cikin sanyin murya. Shiru ya yi mata bai ce komai ba. Ta ce, tun ɗazu an idar da sallah fa. Nan ma shiru bai amsa mata ba. Iya ƙuluwa Saudala ta ƙulu. Cikin rashin kunya ta ce, ka ga mutum don ma ka samu na zo in yi maka magana, za ka dinga wulaƙanta ni. Kar ka yi sallar mana, ina ruwana? Ai ba kabarinmu ɗaya ba. Tana gama faɗar haka ta miƙe za ta bar ɗakin. Murya can ƙasa ya ce, zo ki ɗebo min ruwa a roba na yi alwala, ba zan iya miƙewa ba. Jin muryarsa wani iri ya sa Saudala ta ƙara jin tausayinsa. Cikin sauri ta shiga toilet ta ɗebo ruwan ta zo ta ajiye a gabansa. Sunkuyowa ya yi da niyyar fara alwala. Sai kuwa kansa ya sara. Ya yi saurin ɗagowa yana cije baki. Tana tsaye tana kallonsa ta rasa abin da za ta yi. Wata dabara ce ta faɗo mata. Juyawa ta yi ta janyo center table ɗin ɗakin har ta kawo shi gabansa kamar zai ci abinci. Ruwan ta ɗauka ta ɗora shi a kan tebul ɗin. Kallonsa ta yi ta ce, ka gwada a haka za ka fi jin sauƙin sunkuyawa. Ɗagowa ya yi suka haɗa ido ta sakar masa murmushi. Ta yi masa alama da ya fara alwalar. Yana gama alwalar ta ɗauke abin ruwan ta mayar toilet. Sannan ta dawo ta janye tebul ɗin ta shimfiɗa masa sallaya. Ido kawai yake bin ta yana mamaki don shi bai taɓa tunanin za ta taimaka masa ba. Ganin ya zuba mata ido sai ta murguɗa baki ta ce, lafiya kake kallo na kamar na yi maka sata? Murmushi ya yi a ransa ya ce, mai hali baya fasa halinsa. Saukowa ya yi ya tayar da sallah, ita kuma ta koma falo. Gyara falon ta yi ta kuma turaren wuta ta goge TV. Falon ya yi kyau sosai sai ƙamshi yake. Zama ta yi tana jiran ya tashi daga bacci ta gyara bedroom. Har gari ya yi haske sosai Abdul bai tashi daga bacci ba. Gajiya ta yi da jira ta miƙe ta nufi fat ɗin Umma. Momi, Momi, wai har yanzu baki tashi daga bacci ba ne? Momi ta miƙe zaune ta ce, haba Hadiza, wannan kira haka kamar na yi miki laifi? Taɓe baki ta yi ta ce, Momi, kin san fa yau za ni Abuja dubiya. Momi ta ce, waye kuma ba shi da lafiya?
Idonta ya kawo ruwa ta ce, ba na ce miki in an kira Abdul a waya baya ɗauka ba? Wai ashe jiya bayan ɗaurin aurensu accident ya yi. Momi ta ce, Allah ya kiyaye gaba, yanzu in anjima za ki tafi? Ta ce, zuwa anjima zan tafi don har na siyi tiket. Momi ta ce, Allah ya kiyaye, ki yi masa sannu in kin je. Ta ce, zuwa anjima ko kina bacci ni zan tafi, ba sai na tashe ki ba. Momi ta ce, to shikenan, ki buɗe bedside ki ɗauki 50,000. Ɓata rai ta yi ta ce, haba Momi, gaskiya ni 50,000 ta yi min kaɗan, ni 100 nake so. Momi ta ce, yanzu Hadiza 50,000 ɗin ce ta yi miki kaɗan? Ki fa tuna aure za ki yi, kina tunanin kowane namiji ne zai dinga ba ki kuɗi masu yawa? Ki nutsu ki shiga hankalinki. Ni kawai in ba za ki ba ni ba ki faɗa min. Momi ta ce, a'a, me zai hana na ba ki? Ki buɗe ki ɗauka, Allah ya kiyaye. Tashi ta yi ta fita daga ɗakin. Saudala kuwa bayan ta je part ɗin Umma, wanka ta yi ta shirya ta fito falon. Ta fito falon Umma ta zauna. Umma ta ce, Saudat, ya jikin Abdul ɗin? Saudala ta ce, da sauƙi Umma, bara na je na gaida su Mama, ta faɗa tana fita daga ɗakin. Part ɗin Mama ta shiga, a kicin ta ganta tana haɗa breakfast. Kallonta Mama ta yi ta ce, a'a Saudala, har kin shirya? Ta ce, Mama ina kwana? Ta ce, lafiya lau, ya mai jiki? Saudala ta ce, da sauƙi, amma har yanzu kansa yana ciwo, kuma wallahi Mama jiya da daddare ma sai da. Saukowar Abba ya katse mata abin da za ta ce, ta gaida shi ya amsa cikin sakin fuska. Mama ta kalle ta ta ce, maza ki ɗauki abincinku ki tafi da shi. Ɗauka ta ta fita tana ƙunƙuni. Shi kuwa Abdul tun da ya tashi ya ji sauƙin ciwon kan sosai. Wanka ya shirya ya zauna yana danna waya. Da sallama ta shigo falon, amsawa ya yana kallon ta. Zama ta yi kan kujera ta ce, sannu, ya jiki? Ya amsa da cewa da sauƙi. Taɓe baki ta yi ta ce, ga abinci. Ɗauke kai ya yi ya ce, sai zuwa anjima. Shiru ta yi ba ta ƙara cewa komai ba, shi ma kuma haka. Waya ta ɗauka ta kira Fadila tana faɗin, Fadila, ga ni na ƙaraso, ki zo ki taho da ni. Fadila ta amsa da gani nan zuwa. Fitowa daga ɗakin ta yi ta ce, Mama, ga Anty Hadiza ta zo, tana airport, zan je na taho da ita. Mama ta ce, to Allah ya kiyaye, in kun zo ku fara zuwa part ɗin Abdul, don zan ɗan fita ni da ummanku, za mu je gaisuwa, amma ba daɗewa za mu yi ba. Fadila ta amsa tana fita daga falon. Kusan minti 20 Saudala tana zaune ba ta ƙara magana ba, shi ma kuma haka. Miƙewa Saudala ta yi za ta zuba tea ta sha, shi ma Abdul ya ce ya miƙe zai koma ɗaki. Wani irin sarawa kansa ya yi, ai kuwa ya yi baya zai faɗi. Cikin sauri Saudala ta miƙa hannu ta taro shi, sai kuwa ya faɗo kanta suka faɗa kan kujera. Saudat ina Brown Strong Man, balle ta ce za ta tare shi. Daidai lokacin aka buɗe ƙofar falon. Kutumelesi ni Hadiza me zan gani? Yanzu Abdul daman cin amana ta kake? Hadiza ta faɗa cikin ɓacin rai. Jin muryar mutum ya sa Saudala saurin miƙewa daga jikin Abdul tana hararsa. Da ƙyar Abdul ya miƙe yana kallon ta cike da mamaki. Cikin dashewar murya ya ce, Mai Hadi, yaushe kika zo? Cikin ɗaga murya ta ce, ban sani ba. Ashe daman duk abin da ka faɗa min yaudara ta kake? Wai a taƙaice ma wace wannan? Ta faɗa tana nuna Saudala. Juyawa ya kalli Saudala da take aukin hararsa ya ce, ƙanwata ce. Daman kana da wata ƙanwa ne bayan Fadila? Kada ka ce min wannan ce Saudat ɗin. Saudala ta ce, ni ce Saudat, a ina kika sani? Dan ni dai na san kaf danginmu babu mace kamar skeleton. Cikin hargagi Hadiza ta ce, ni kike kira skeleton? Murguɗa baki ta yi ta ce, ai da hakan kika dace, a ba kamar muciya. Da sauri ta ƙaraso da niyyar marin Saudala. Abdul ya riƙe ta da faɗin, wai me haka my life?
Wannan fa ba girman ki ba ne. A fusace ta juyo ta ce, ina so ka faɗa min da bakinka wannan ita ce matarka Saudat? Gyaɗa kai Abdul ya yi alamun i. Sai kuwa ta fashe da kuka ta ce, ashe ba za ka iya cika alƙawarin da ka ɗauka ba, ka ce min wani abu ba zai taɓa shiga tsakaninku ba, ashe duka daɗin baki kake min. Ta ƙarasa maganar tana kuka. Riƙe hannunta ya suka zauna a kan kujera ya ce, haba my life, yanzu idan aka ce wani abu ya shiga tsakanina da wannan yarinyar za ki yarda? Me take da shi har da zai ja hankalina na kula ta? Ni da ba son ta nake ba, ki kwantar da hankalinki. Yanzun ma ba wani abu ba ne, kin ji? Hadiza ta share hawayenta ta ce, shi kenan na yarda, amma ina jin tsoro kar wata rana a kula yarinyar nan, don ina da kishi sosai zan iya kashe ta. Abdul ya ce, ki kwantar da hankalinki babu komai. Saudala kuwa tana tsaye tana kallon sa. Har cikin ranta ta ji wani iri da ya ce baya son ta. Amma sai ta dake ta ce, ai sai yanzu na gane wannan Hadizan taka tab. Amma gaskiya mai hancin karas sam baka iya zaɓe ba. Ka rasa wace ce za ka zaɓa sai wannan abar. Aradu da ta shigo na zata namiji ne, wai ashe mace ce. Tab, wannan ko a cikin mazan ai irinsu ne masu kwantai. Ta faɗa tana dariya. Juyawa ta yi ta kalli Abdul da yake kallon ta don shi gaba ɗaya ya manta tana ɗakin. Ya zata ta fita. Ta ce maza guda biyu a zaune. Tana gama faɗar hakan ta fice daga falon. Tafiya take tana tunanin abin da Abdul ya ce wai baya son ta. Tsaki tai ta ce, za ka gane kuranka mai hancin karas. Rarrashin Hadiza ya yi sosai don ya ga ta ji haushin abin da Saudala ta faɗa mata. Sai wajen awa ɗaya suka fito daga part ɗinsa, shi da ita. Main falo suka shiga don su gaisa da mutan gidan. Da sallama suka shiga falon, Iya da su Umma duk suna zaune da alama sun dawo daga unguwar. Amsawa su Umma suka yi cikin sakin fuska. Suna yi wa Hadiza sannu da zuwa. Kan kujera Hadiza ta zauna tana kallon Mama cikin wata murya ta ce, "Good evening ma." Ɗan turus Mama ta yi tana kallon ta sannan ta ce, "Lafiya lau, ya kuke?" Ta yatsuna fuska ta ce, "Lafiya lau, duk sun ce a gaida ku." Mama ta yi murmushi ta ce, "Muna amsa." Juyawa ta yi ta kalli Iya ta ce, "Sannu kakus." Tafa hannu Iya ta fara tana faɗin, "Ashe da gaske mace ce Yasin da ta shigo na zata namiji ne ya sa kayan mata. Aradu wannan ta sa babbar riga da hula, cewa za a yi namiji ne. Sannan kin zo gidan surukanki kin wani zauna a kan kujera kina taunar cingam. Amma dai kin gaida yayar taki ko?" Hadiza kuwa ranta ya ɓaci da irin maganganun da Iya ta faɗa mata. Kallon Iya ta yi sannan ta ce, "Wace yayata kuma?" Iya ta ce, "Uwar gidan mijinki mana, ga ta nan a zaune." Tana faɗa tana nuna Saudat. Cikin sauri Saudala ta ce, Iya wannan gwaggon zaki ce wa ƙanwata, haba, ai wannan ta yi jika da ni." Tana gama faɗar haka ta shige ɗaki tana cewa, "Ba ke kika yi niyyar mari na ba, kin shiga uku wallahi." Murmushin dole Hadiza ta yi ta ce, "Mun gaisa tun ɗazu, ni dai zan tafi, sai an ku." Tana gama faɗar haka ta fice daga falon da sauri. Abdul kuwa shi kansa bai ji daɗin yadda Hadiza ta gaida Mama ba, kuma bai ji daɗin yadda Iya da Saudala suka ci mata mutunci ba, gashi ba shi da lafiya balle ya bi ta. Tsaki Iya ta yi ta ce, "Ban da rashin kunya irin ta surika, ina zuwa gidan iyayen miji har da wani zama a kan kujera tana kallon mutane." Babu wanda ya yi magana don kowa ya ga rashin kunyar Hadiza. Hadiza kuwa tafiya take ranta a ɓace don ba ƙaramin jin haushin maganganunsu ta yi ba. Mota ta samu ta isa airport ta koma Kano. Da yamma Saudala tana zaune Mama ta bata abinci ta ce ta kai wa Abdul. Karɓa ta yi ta fita daga falon, a falo ta gan shi yana waya da Hadiza da alama rarrashinta yake. Zama Saudala ta yi tana taɓa baki. Kashe wayar yayi yana kallon ta ya ce, "Lafiya?" Ta ce, "Abinci aka ce na kawo ma. Sannan abin da ka yi min ɗazu ina sane Sai na faɗa mama. Ya ce wai ya ke komai sai ki ce an yi miki iskanci sai kin faɗa mama. Murkuɗa baki ta ce eh, ai iskanci kai. Murmushi ya yi ya ce zan nuna miki ni cikakken ɗan iska ne, ba dai a ɗakin nan kike ba. Saudala ta ce aradu duk abin da ka yi min sai na faɗa wa Abba. Banza ya mata bai ce komai ba. Da daddare Saudala ta yi wanka ta shirya cikin doguwar rigarta ta bacci. Hijabi ta sa ta nufi fat ɗin Abdul don Ummu kar ta yi magana. Duka-duka a nan zan dasa aya da karanto muku wannan littafin mai suna Saudala na marubuciya Neat Lady daga nan tashar Mabsuta TV. Masu sauraro, sai mun haɗu a shiri na gaba. Taku har kullum Fatima 'yar gata.